Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da kan tattauna akan manyan batutuwa da suka shafi siyasa, inda mukan gayyato 'yan siyasa da masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna, malaman addini, inda muke tattaunawa da nufin ilmantar da ku, faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana Umar M Gombe, kamar kullum da na saba jara gama shirin. To, muna yi wa 'yan uwa musulmi barka da wannan wata mai alfarma na Ramadana da muke ciki, wanda kuma a halin yanzu ma mun ɗauki kusan kashi biyu, wato bisa uku, don yau 20 ne daidai ga watan na Ramadan, sannan kuma 20 daidai ga watan Maris, a yayin da kwanakin watan ke tafiya a kunnen doki. To, a yau a cikin shirin zamu tattauna ne akan jihar Kebbi baki ɗaya, inda tattaunawa za ta shafi alaƙar gwamnatin jihar Kebbi da talakawan jihar. Shin wace irin alaƙa ce ke tsakanin gwamnatin Kebbi da talakawanta? Kuma haka wasu jihohin suke, ko kuma jihar Kebbi ta fita daban? Duka amsoshin wannan tambaya za su fito a yayin da kuka bi mu cikin tattaunawa tare da a fitaccen ɗan siyasa daga jihar Kebbi, kuma wanda ya tsohon kansila a nan dai birnin Kebbi, wato Honorable Faruku Soja, wanda ya za mu ce kuma makusancin gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ne, wanda ko mu ce mai kare muradunsu a ko da yaushe. To, da fatan za ku gyara zama don ganin yadda tattaunawa za ta kaya, za ta kuma kasance. To, farko, Honorable Soja, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka, Haji Umar.
To madalla, kwana biyu, ya azumi?
To, alhamdulillah.
To madalla. Akwai batutuwa sosai wanda kaji maudu'in namu ma ɗungurungun, za mu kalli alakar gwamnatin Kebbi da talakawan jihar, mu ga shin akwai kyakkyawar alaka ko yaya. Akwai kusan wani taro da muka gani na kwarya-kwarya, wanda kusan masu ruwa da tsaki ne na jihar Kebbi suka haɗu suka ce sun yarda da wannan tafiya ta jagorancin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, suka ce sun amince a ci gaba da, wato a tafi har wa'adi na biyu. Amma shin wannan ba rumbu-rumbu ba ce kuwa? Kasan 'yan siyasa wani lokacin akan ga ba su da, akan ce ba su da tabbas. Kun gamsu da irin wannan tafiya tun yanzu da aka yi rabin tafiya, saura shekaru 2 a wato tunkari 2027? Kai ka yadda da wannan mubaya'a na gaggan 'yan siyasar jihar Kebbi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haji Umar, kamar da kai magana, ina mai tabbata ma shi yasa ko shi a mahison mu zo a nan gidan TV Kaftan, domin gidan TV ne wanda ya ƙunshi ƙasa baki ɗaya, ba jiha guda ba, ma'ana jihohi 36 gami da Abuja.
Yadda ko an faɗi abin da ba daidai ba wataƙila yau.
Yawwa, kuma kowa zai ji, kuma kowa zai sani, da kuma ƙana hukumomi kusan 774. So kaga akwai bambanci da inda za mu je mu haɗi magana, magana ba ta yi tasiri ba, musamman zuwa ga wasu ba.
Gaskiya ne.
So alaƙiƙanin gaskiya, ina mai tabbata ma a gaskiya ne, a kwanan baya an yi wa jam'iyya, shugabannin jam'iyya da masu ruwa da tsaki na jam'iyya da manyan 'yan siyasa, kama da tsohin gwamnoninmu na jihar Kebbi, Sanata Muhammadu Adamu Aliero, shi His Excellency former gwamnan Kebbi Sa'idu Usman Ɗakin Gari, da shi ministan kasafin kuɗi wanda shi ne a kama jagora na wannan zaman, tunda zama ne wanda aka yi wanda za a nuna wanda mutane suka amince, aka nuna an gansu kuma an amince kuma an gode da salon shekara 2 wanda ba su iya cika ba, salon tahiyar mulkin mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da yake yi ba. Domin ko kamar da muka sha faɗa, mai girma gwamna Kauran Gwandu, dukkan waɗannan mutane in ka tsaya ka dibi Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, kai gaba ɗaya ma ka buga Najeriya gaba ɗaya, da su Rivers da su ina da su Kano, ko ina rikici ake yi. Amma a jihar Kebbi kaga bayan Allah ya sa already Sa'idu na tare da mai girma gwamna Kauran Gwandu, shi tsohon gwamna sai da gari tare da gwamna Kauran Gwandu. Sannan shi ma wannan gwamna, tsohon gwamna kuma ministan yana tare da shi.
kasafin ministan kasafin kuɗi
Kuma sai gashi mun samu wata gagarumin nasara inda sanatocin Kebbi gabaki ɗaya duk already nan ga zaɓe, tsohon zaɓe da aka yi, duk NPDP ne. Sanata Mallamawan Argungu, wannan Sanata Garba Musa Mai Doki daga Zuru, shi Sanata Muhammadu Adamu Aliero, wa'anda ko kana so ko baka so, ka san in ka ka dibe su, ka san gogaggi ne gidan siyasa, don duk wanda zai iya zuwa National Assembly a zaɓe shi, ko ba karo na ɗaya ba karo na biyu ba. Ina ganin daga cikinsu mutum ne, mutum guda ne daga Zuru, shi a sabon zuwa, amma da Mallamawa da shi Adamu Aliero duk tsohin gogaggen 'yan siyasa ne waɗanda irin su sun kamar bar jam'iyya za a ji wani abu. So sai ga su sun bar jam'iyyar su ta PDP sun dawo jam'iyyar APC.
Ya tabbata sun dawo a hukumance?
Ya tabbata sun dawo. Ya tabbata a hukumance.
A'a, to.
Ya tabbata domin a tahiya da salon mulkin shi mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Domin shi Kauran Gwandu, kamar da muke faɗa, hawa suna ganin mun cika yabonsa, ba magana yabo ba ne. Wato ni tsakanina da Allah, a tarihin rayuwata ni ban taɓa ganin gwamna wanda ke ba kowa hakkinsa ba irin mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Domin comrade gwamna, kuma gwamna dan ƙungiya, kuma gwamna wanda shina da anxiety ga zuciya ta na cewa ya tsaya shi wani abu wanda zai making impact a gamiya na yayi. To ina mai tabbata ma su waɗannan shugabannin sun diba sun ga mai girma gwamna Kauran Gwandu, duka waɗannan shugabannin da na faɗa ma, babu wanda cikin gwamnati ba a bashi mutane, misali kama SA ƙarami ne, SA babba ne, da wani abu wanda ba a yi da shi ba. Ma'ana shi mai girma gwamna Kauran Gwandu bai taɓa shirya wani abu nan mukami ya yi shi ɗaya ba. Duk abin da zai yi sai ya zo a tebur an zauna, an kira uwar jam'iyya.
Duk da shi ne gwamna.
Eh, yawwa, an kira uwar jam'iyya, an kira su abin nan, su masu abin ga, kamar kasan kashi uku ne: akwai masu zartar da hukunci, akwai kuma waɗannan su abin gani su party ne, sannan su kuma waɗannan su ne 'yan siyasa. To duk abin da zai yi sai ya zo ya zauna da waɗannan masu zartar da hukunci na shi, kamar makamin ɗinsa da Yau 'yan jam'iyya da kuma manyan 'yan siyasa, an zauna an ga miya na dace a yi.
da jam'iyya.
Shi yasa ka ganin koyaushe lalura ce tana ci gaba, domin idan kana shugaba ka ce kamar kana gwamna kenan, ana magana gwamna, saboda ka ga jihar Kebbi ai muna da ƙananan hukumomi 21.
Haka ne.
To in ka ce kowace local government baka da mutanen da zaka zauna kai shawara da su idan zaka yi musu abu a karamar hukumar su, ka ce kai zaka je ɗaya, kila misali za a yi yanzu a ce misali mu kama daga karamar hukumar ta Zuru. Kaga su Zuru sun kagu, ba abin da suke buƙata wanda wuce wannan hanyar da za ta so daga Koko zuwa cikin garin abin da Kuma yanzu haka ana yin ta.
Kuma ana yin ta.
So ka kuma ya zauna ya ga abin da a kukan al'ummar Zuru kenan. Zuru ba ci makwance bane, mutane ne wanda Allah ya sama albarkar noma, albarkar ƙasa kenan, suna noman abinci kala kala. So amma wannan hanyar idan ba su da ita, to wannan tattalin arzikin su yayi ƙasa. To sai ya zauna da mutane kuma ya ga abin da ya dace kenan, kuma Allah ya taimake shi cika guri ne. Yanzu haka wannan hanya ana yin ta. So kaga gwamna Kauran Gwandu dole ne a jinjina masa jam'iyyance, dole a jinjina masa hukumance, dole a jinjina masa siyasance. To shi yasa suka ga wannan abubuwan da mai girma gwamna ke da irin abubuwan da yake na alheri wanda yake bazawa ta ko ina. Kuma kamar da ke faɗa ma, duk abin da mai girma gwamna Kauran Gwandu zai yi, bai taɓa yin abu shi ɗaya ba. Ka san gwamna, power gwamna, ba sai ka ce gwamna bisa ya ma yana ce ma kaza.
Shi ne ma wuƙa da nama a jiha.
Yau wace wuƙar nama, don dole za a yi sai an ga gwamna. To amma duk da haka nan, tunda shi ya san ciwon mutane, kuma abin da ya kawo shi, shi sa ko shi aka san ku zaɓi gwamna wanda adda zeal ɗin ya bar wani abu. Ka gane magana ko?
Tarihi.
Yau ya bar wani tarihi wanda ya yi wani abu. Don yanzu ina mai tabbata ma, mu a jihar Kebbi yau babban tashin hankalinmu a jihar Kebbi yau a ce mai girma gwamna Kauran Gwandu ya gama shekara 8, muna tunanin wannan Allah zai kawo, sai dai a ta addu'a, don babu don ko shi addu'a aka yi Allah ya kawo shi, kuma zai zama abin da ya zama. To amma mu da muke yanzu haka a zahirce, da wuya a samu wani gwamna irin Kauran Gwandu.
Kuna ga da wuya a samu
Kauran Gwandu ya ƙare, da yawan mutane za su yi kuka, wasu kamar su damu ba. Amma ina mai tabbata ma, lokacin da an ka ce yau ga Kauran Gwandu zai handing over, ya ba office na gwamnan Kebbi, to mu fatan mu ya zo Abuja ya zama shugaban ƙasa. Wannan to za mu ga abin ya rage. Amma in don sanata zai zo, to mu muna ganin cewa mun yi babba hasara, domin gwamna ne, ina mai tabbata ma, wanda ke taya da kowa.
Amma bari in tuna ma wani tarihi. Yawanci fa gwamna in ya shekara 8 yakan yi baƙin jini a tarihin da muka gani a jihohi da yawa a Najeriya.
To, Ina mai tabbata ma, shi Kauran Gwandu sai dai ma ya ƙara farin jini, domin waton Haji Umar, Gabaki ɗaya addinance ma, abinda addini ya ce, misali a lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci aljanna, bayan ya gama duk abin da yake sawa ciki, ya shuka lambu, ya yi komi, ya sa komi ciki, sai Allah ya bata umarni da kanta ta yi magana.
Me ya bambanta wannan? Ita aljanna.
Ita aljanna. Aljanna ta yi magana da kanta, ta ce lallai masu imani sun huta. Sai Allah ya rantsuwa da zatinsa da ƙudurarsa, ya ce duk wanda yake marowaci na ba zai shiga, ba zai zama kwaci, bai zai shiga cikin wannan aljanna ba.
Cikin wannan.
To mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, in ka kalle shi, mutum ne wanda ko maki Allah kake, ba ka so ne gaba ɗaya ne.
Eh, ka san ba marowaci.
ka san ba marowaci bane. Kuma wannan alherin da yake yi shine abinda Allah subhanahu wataala ya hore mai al'umma ta kowane yanki, kama da ɓangaren kamar cewa jam'iyya jam'iyyance, saboda zaka iske gwamna mulki sai ga yan jam'iyya na complain, ai bai yi da su. Kaga masu zartar da masu zartaswa, majalisar zartaswa kenan, sai su ce ai ba a komi da su.
Eh, su ma suna ƙorafi.
Sannan yan siyasa su ma su ce ba a komi da su.
To amma a Kebbi ba haka lamarin.
Amma a Kebbi, tsakanin da Allah, mai girma gwamna Ƙauran Gwandu da kowa shi ka tahiya, kuma duk abin da zai yi da kowa zai yi.
Yanzu wannan ƙungiya ko wannan gungun gaggan 'yan siyasa da suka haɗu suka ce sai Kauran Gwandu, kai ka yarda cewa ba gudu ba juya baya.
Ana magana ƙwarai da gaske. Ba ba faɗa mana ba su sani ba. Wannan mitin da aka yi na masu tsaki, ina ciki kusan awa 2 ina zaune a ciki. Wallahi Haji Umar, tun shi mai girma gwamna, abinda ma an ka so a yi, su jam'iyya, tun da wani lokaci jam'iyya za ta ce to bari a takaita, a sa wasu su yi magana, ka a ce wani ta faɗi magana da ba daidai ba. An takaita, an samu tun huɗu na ko shidda, ni na cikin sun ka daga hannu, amma dai ban dama yi magana ba. To sai su jam'iyya suka ce a'a, an kare. Mai girma gwamna saboda adalcinsa, ina ciki wallahi, ya ce a'a, no, ya ce duk wanda ke magana a baya dama shi magana.
A ba shi dama yi.
To ina faɗa ma mutane don biyo kowa shi magana saboda ciki aiki.
Ba zai yiwu ba.
Amma ina faɗa ma majority of waɗannan mutanen da suke, mahiyan mutanen da suke wurin nan, ko don layi kusa layi huɗu ne, wanga layi cike, ko wani layi akalla an samu tsakanin mace da namiji an samu mutum ɗaya ɗaya, ko wani layi ya kai mutum bakwai zuwa takwas wanda ya tashi ya jaddada ƙuduri ne. Kuma wani ma abin da zai baka maki, wani in ya tashi abin da zai haɗi, wallahi Haji Umar, ina haɗa ma sai ka tabbata mai girma gwamna ma ya zama adali, saboda abin da san cewa zama adali, da yawa a siyasance abu za a yi sai a ɓoye. To mai girma gwamna ya yi abubuwa da yawa ƙasa, kama ga taimaka ma 'yan siyasa, 'yan jam'iyya, su masu zartar hukum bai ko haɗi. Amma sai gashi mutanen da kansu ke tashi, ai mai girma gwamna, rana kaza ka sa mu yi kaza, kuma kayan muna kaza, kayan muna kaza. Akwai wanda ya tashi daga cikin su wanda ban mancewa, ya ce mai girma gwamna, na zo mata ta samu matsala ta harkar tahiya Makka. Ya ce nan take ka ba da ka sake biyan kuɗin Makka, kace kuma dole matan nan sai ta yi tahiyan nan, kuma kace a je za a je a samu biza na a zo a kai ta, kuma still ta tahi. So kaga ba su sani ba.
Wanda ma wasu ba su Eh.
Wallahi shi da kai tashi na faɗi gaban mai girma gwamnan zaune. So kaga idan har a mai girma gwamna na iya yin wanga abu, bai sa aka yi posting ba, bai sa aka faɗi ba, to kaga wannan gwamna adalin gwamna kenan, don gwamna ne wanda already zuciya ce ta alheri ce, kuma gwamna ne mai jin tsoron Allah. So wannan gangami da aka yi, ina mai tabbata Haji Umar, mun amince, mun gansu, kuma muna tabbata mutane cewa kuma 'yan siyasa da ka sani na jihar Kebbi gabaki ɗaya, kamar yadda faɗa ma, duk wata runduna ta siyasa inda a jihar Kebbi ce, inda yanzu ka diba ga kowace jiha za ka ga siyasa ta kan kama tana kaɗawa. Amma yanzu gashi nan a jihar Kebbi ma yanzu haka da muke, akwai manyan mutane da ke son shiga jam'iyyar abin na SDP, amma suna jin tsoro, suna jin tsoron Ƙauran Gwandu. Ina mai tabbata ma wallahi akwai waɗanda suna cikin APC ina zaune, amma suna son su hita, to ba su iya.
Amma ba dama.
Amma tsoron Ƙauran Gwandu akai, saboda tsoron akai in ka wata jam'iyya ka tsaya, wallahi Ƙauran Gwandu zai murƙushe ka.
Da ba shi bane dai da wani labarin.
A da ba, a ai da ba mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ne a gwamna ba, da ina mai tabbata ma da ai ba a kusa inda ake ba. Amma Ƙauran Gwandu Allah ya taimake shi, ya haɗa kan 'yan siyasa, ya haɗa kan 'yan jam'iyya, ya haɗa kan masu zartaswa, ma'ana majalisar dokoki da kowa, ya haɗa soje guda, tahiya guda muke yi bai ɗaya tsakanin 'yan siyasa mu. Yanzu misali wannan mitin da aka yi, ba zan faɗa ma wasu mutum bayan Adamu Aliero da yake bai samu zuwa lokacin su, suna da wani abin nan zama na very important, wanda da shi Aliero da Mallamawa da Mai Doki duk wakilan sun taho. To in kada ka dibi wannan high table da a zaune, bayan shi mai girma gwamna, akwai minista na kasafin kuɗi shina wurin a zaune, akwai Sanata Bala Na Allah wanda bai samu dawa ba daga yankin yana wurin zaune, akwai Dr. Hussein Kangiwa yana a saman tebur a zaune, akwai Honorable Bello Kawoji yana a saman tebur a wurin a zaune, akwai wannan Dr. Hali Bala Jikan Zodo yana a saman tebur a zaune, akwai shi mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi sai saman ɗakin gari yana saman tebur yana a wurin. To ina mai tabbata ma akwai tsohon deputy gwamna Na jihar Kebbi, wato wanda kuma shine tsohon chief of staff na mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wato Jarman Kebbi, wanda shine abin nan organizing secretary na jam'iyyar APC ta ƙasa, yana wurin zaune. Sannan akwai Anthony Magajin Rahi, shina wurin zaune. Akwai DPT gwamna Sanata Umar Tafi, duk suna wurin.
Duk
To duk wani ɗan siyasa in ka dubi hati da shina wurin, bale ka dawo nan wurin nan a ciki, duk wani wanda da yake ɗan siyasa, wanda suna ɗan siyasa ne, duk da shi Abubakar Malami San bai wurin, amma akwai wanda tashi a tsohon kwamishinan abin nan ayyuka na Kebbi, wato AC Ladan kenan, ya tashi ya ce don Allah ya ba dama, don ya yi waya da shi a cikin wurin, ya ce wakilce shi. Kaga ko bai nan a yana wurin kenan.
To, yana
Tunda inda haka ce ka da wakilce ka, kaga da kanka kenan.
Ah, sosai.
To kaga bamu da wani gibi wanda muka tunanin wani shahita, domin kamar yadda muka sha faɗa, mu muna zuwa nan mu wayar da kan mutane ne a san wane ne mai girma gwamna Kauran Gwandu. Ina mai tabbata Haji Umar, program da muka yi ya tasiri, don da babu program da yanzu wasu mamaye a jam'iyyar APC ma, don inda babu mu haɗi cewa in ka hita fa APC na da shirin yi ma abubuwa, to kana son hita, amma in ka tura da magana muka to kana hankwanto baka hita.
kwanto,
Shi yasa yanzu haka babu wani babban ɗan siyasa a jihar Kebbi wanda ka ejin yau shi hita kuma wata jam'iyya. Ina mai tabbata ma saboda mai girma gwamna Kauran Gwandu.
Honorable Soja, maganganun suna da yawa. Mu tafi ga batun rabon abinci wanda na ga kusan ya mamaye kafofin sada zumunta. Rabon azumi ne aka yi koko dai tallafin kayan abinci ne?
Masha Allah. Kaga Haji Umar, shi yasa ko shi nake faɗa ma cewa a mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, a tarihin jihar Kebbi gaba ɗaya tun 1999, tun ana mulkin soja, tsakanin da Allah ba a taɓa samun gwamna irin Kauran Gwandu ba. Domin ni dai tarihin rayuwata ban taɓa ganin an narka abinci, an yi abin nan, an yi dala abinci, dala dala da aka yi, ina mai tabbata ma a wurin akwai videos ai ka gani.
Na gani.
Yauwa, an yi dala akalla ta hai 30.
Kuma ta gaske ce?
Kuma ta gaske ta Wannan ba ƙarya bace, ta gaske ce.
Dan ka san an taɓa yin irin wannan.
Ina wurin, Haji Umar. Waton Haji Umar, har gobe ina mai tabbata ma cewa mai girma gwamna, in ƙara faɗa ma al'ummar duniya, ba ma jihar Kebbi ba, wallahi a jihar Kebbi ba a taɓa sa a gwamna irin Kauran Gwandu ba. Don gwamna ne mai adalci, gwamna ne mai amana, gwamna ne mai mutunci, gwamna ne mai karanci zuwa ga talakawan jihar Kebbi. Domin ba kawo abincin a abin burgiya ma ba. Abu biyu wanda mai girma gwamna yi sun fi komai burgiya, kuma zan faɗe su anan. Na ɗaya, in ka dibi da abincin da an ka tara, inda za ka tabbata mai girma gwamna adali ne, kuma mai amana ne, kuma mai mutunci ne, kuma mai son talakawan jihar Kebbi, kuma mai son ci gaban jihar Kebbi ne. Wato gaba ɗaya abincin da an ka tara, kamfanoni na shinkafa, babu kamfanin da ba cikin jihar Kebbi yake ba. Kama daga kamfanin Wakot Rice, da su aka yi wannan, su zuwa kawo wannan abinci. Kama da kamfanin Saju, a cikin birnin Kebbi yake, da shi aka yi. Kama da kamfanin Lolo Rice, a cikin birnin Kebbi yake, da shi aka yi. Bugu da ƙari, kama da kamfanin Gano Rice, wanda su wannan kamfani na Gano Rice ɗin, ina mai tabbata ma a jihar Kebbi, tsakani da Allah, kamfanin wannan injiniya Luwanu Usman Zaga, wanda yake shine managing director na wurin, wanda suna da branch ɗinsu a hanyar abin nan Karji, wannan titin, wannan gidan shinkafa yana wurin. Gidan shinkafa ne wanda mutane ba su gane waye wannan gidan shinkafa ba, sai da mai girma gwamnati ya ƙara promoting ɗinsu. Wanda ina faɗa ma wannan kamfanin na injiniya Luwanu Usman Zaga, idan har a gwamnatance, gwamnatin jihar Kebbi da gwamnatin ƙasa za a ƙara ba wannan kamfanin dama, to ina mai tabbata ma zai iya ciyar da ƙasar Najeriya ma wannan kamfanin ɗai da abinci. Domin abincinsu, Haji Umar, duk wanda ka take tambaya, duk wanda zai ci abincin Gano Rice, ina mai tabbata ma ba zai zo ya ce ma tana duci ba, ba zai zo ya ce ma tana da matsala ba. Eh, an kai shinkafa ita ba ta gamewa. Ni na sha abinci da ita. Sannan bugu da ƙarfi, Haji Umar, ni da kaina wallahi na je kamfanin, na je na ga da suka aiki.
Wannan ba kamfen kake musu
Wannan ba kamfen bane, abin tali na ga magana gaskiya ce, kuma na ga abincin da sun kawo. To Gano Rice nan da ka gani, wasu ba su san wannan kamfanin ba, su sayan shinkafa ne. To amma mai girma gwamna da ya taho sai ba su a priority, aka jawo su, wanda muna kira cewa wannan kamfanin wallahi in ma zai yiwu a gwamnatance, gwamnatin mu ta jihar Kebbi, duk abincin da za a kawo inda na gehen shinkafa na, a ba su 50%, sannan a saura musu.
Za su iya.
Za su iya, saboda abin da ya sa, Haji Umar, kamfani ne wanda in ka tsaya ka dibe shi, mai kamfanin shi Luwanu Usman Zaga, duk wanda a jihar Kebbi ba ƙarami ke ba ya sani. Duk magana faɗa Umar ba wa kwa kuma ba wa kwa campaign, zan faɗa kan da Allah.
To, muna ji.
Mutum ne mai amana, mai mutunci, mai kuma alheri, shi injiniya Luwanu Usman Zaga, wanda Haji Umar yanzu kai baka san shi ba, baka san wa shi ba, amma ina tabbatar ma yau a ce za ku haɗu da shi, to za ka san cewa lalle magana da Honorable Soja haɗi game da bawan Allah nan gaskiya ce.
Zaga, Ban san shi ba.
Wallahi ina faɗa ma. Mun je Kamfanin na ga na zagaya, na shiga duk inda suke sarrafa abincin su. Idan zaka sarrafa abinci, to Haji Umar, abin da ma ya ƙara ban sha'awa a cikin wannan kamfanin, babu abin da ya kai tsafta. Sabanin wasu gidaje, sai ka iske ko masu aikin wurin nan, ka ga su in ma haka suka aiki, ka ga abincin ma da ake hisuwa wannan baka ma'aikaci ne. To wallahi ma'aikata ne masu tsafta ne, sannan wurin shi kai ne mai tsafta ne.
Kuma a birnin
Kuma a birnin Kebbi, a birnin Kebbi nan gidan abinci a birnin Kebbi ma kamfanin suna nan hanyar Kardi nan, wannan Gano Rice nan yake. Gidan shinkafa ne wanda ina mai tabbata ma, kamar da sake faɗi sake maitawa, idan an ka ba wannan kamfanin dama ya kawo abinci tsakanin ƙasa da jihar Kebbi, wala zai iya, kuma zai kawo.
To amma me gaskiyar maganar da na ji ana yayata cewa
Ina zuwa, ina zuwa, inda kace ban kare ba. So wannan kaga idan har gwamna zai iya hitowa ya kawo kamfanuka na cikin gida su kawo abinci, sabanin inda aka hito muna ta wahala. Yanzu misali, za a iya tunawa a tsohon gwamnati, na san lokacin da an ka ce a kawo abincin azumi, ina kansila lokacin nan, ina kansila, akwai wata shinkafa da aka kawo da kuma wasu a gero da dawa. Tsakanin da Allah, ko da an ka buɗe su duk su lalace. Ka gane ko? Kuma ni wallahi ban san ko ne kamfani na ba, amma yanzu ga duk wanda dan jihar Kebbi ya san kamfanokan can gida suna an ka ba wanga aiki, kuma sun haka wanga aiki. Kuma har yanzu yadda mai girma gwamnati ce a raba abincin nan, haka ake ana raba shi. Kuma har yanzu babu inda an ka complain an ka kawo cewa ga wata shinkafa ta samu ta ya lalace, ko ga wani gero ko masara ko dawa su lalace. So kaga abin jinjina na. Sannan sai na biyu, Haji Umar, ai babban abin a burge kuma a yaba, wallahi Haji Umar, in ka ji maganganun da mai girma gwamna ya faɗa lokacin da yana kaddamar da abincin nan, duk wanda a cikin wannan wuri, wallahi Haji Umar, sai da kowa ji daɗi, kuma sai da kowa ya taba, kuma sai da kowa ya saboda mai girma gwamna ya faɗi, ya ce wanga abinci mun ba sai saboda talakawa.
Kaddamar da
Idan kana commissioner ko kana advisor, kai ba ma duk wani mai mukamin gwamnati, kada ya ce ko wace runwa ya ce a bashi. Kuma wallahi duk ya ce a bashi, a faɗa mai, wallahi in an ka bashi abinci na ya ansa, wallahi na cire shi.
Na talakawa
Na talakawa ne abin da ya ce ke ce. Sannan kuma bugu da ƙari ya ce kuma a zagaya 20 local government, ko wace local government 21 da a gare mu, idan aka ga mutum guda ya sayar da wannan abincin, a zo a gaya mai, wallahi zai kama shi a kai shi ko akwai shi a mai hukunci, a kai shi gidan yari. To in shugaba irin mai girma gwamna kuma za su da Kauran Gwandu zai iya hitowa shi faɗi ga magana, to mu a jihar Kebbi sai dai mu ci alhamdulillah, san barka. Ba mu taɓa samun gwamna wanda zai hito ga hili, kuma ga media, ga TBC, ga channels, ga kowa, shi faɗi magana kuma a ɗoka. Idan kana shugaba kana jin tsoron faɗin magana wai don makarabanka, wai kai musu laihi, ba ka wata magana, to wala ba shugaban ƙwarai hake ba, saboda kai kasa su kuma kai ka cire su, kuma doka kai tabbata maka cire su. To abin da mai girma gwamna ya ce, duk wani mukarrabin gwamnati, ya ce kusa ido ko wace ruwa a kai. To Haji Umar, ina tabbata ma duk da ma'aikatan jihar Kebbi gaba ɗaya, kowane ma'aikaci buhu guda aka bashi.
Kowane ma'aikaci.
Shinkafa, kowane ma'aikaci. Abinda mai girma gwamna ya ce zai kama, kila baka samu shinkafa, baka samu gero ko dawa, amma dai buhun nan guda kowane ma'aikaci a jihar Kebbi ya same shi. To kaga inda mai girma gwamna bai tsawatar ba, don ni kaga ka ko shi ina ba da misali tsohon gwamnati. Abinda sai nake ba da misali saboda abin ya faru da ni lokacin, akwai lokacin da ina kansila, an ba mu trailer taki guda guda. Kowa ya san trailer abin take ciki buhu 600.
Eh, 600.
To da muka ta ɗauka kansiloli, Eh, mu 15 ne, mu muna da 15 ward.
Kansiloli?
To ka ce ka ba ko wace ward taki buhu 600, an zo ɗauka na ga 550. To ga lokacin akwai wanda yake shi ne chairman na rabon wannan abincin, sai an ka sai fara taimako an ta kira na, an gana kawo 550, babu 50. Har ma suna zargin cewa na an haɗa ni da sauran wasu esco mun sai da 50.
Kai ka danne
To har NZMB yanke larfayin kaina shine wanda su yanke sun sani don yana harkar media. Sai na shigo a social media ne rubuta cewa shi wannan da yake chairman, wanda ke son ƙarin bayani game da buhu 50 ya tambaye shi.
A'a, to.
To har abin da Allah ya sa ya tasiri kai ga mai girma gwamna, mai girma gwamna with immediate effort, shi Kauran Gwandu, don lokacin Atiku gwamna, amma lokacin ya riga ya kare, amma Kauran Gwandu shi ga dai lokacin. Sai shi Kauran Gwandu ya magana, ya ce a tabbata an mai da kowace mazaɓa 50 50 ɗinta. To ba sai ina haka su ba, kuma wallahi haka an gazo an kama To kaga Kauran Gwandu dole mu yaba mai, kuma dole mu jinjina mai, saboda Haji Umar, gwamna ba wasa ba ne.
An dawo da su.
Ni na makin wasu mutane, so da yawa gwamna za ka ga ya zo ya magana, wani sai ya wuce ya ga kamar wasa. Gwamna ba wasa na ba, don ka gani, don in gwamna wasa na, gwamna bai ba da umarni ya ce ayi kaza a ƙi. To ya ba da umarni ya ce a tabbata abincin nan kada a ba ɗan siyasa ko guda shi.
Kuma
Ya ce ya ce kwamishin na ba su nasu, suna allocation ɗinsu. Ya ce abin nan mai sunan su, advisors ina suna allocation ɗinsu. Ka gane ai?
Mashawarta kenan.
Eh, ya ce kuma ƙananan SA su ma suna nasu allocation. Ya ce ma'aikata na gwamnati na jiha kenan suna nasu allocation, ma'aikata na local government kowa nashi allocation.
Amma ni abin da nake so in tabbatar shine, wannan batu da ake yada cewa ya kai trailer 400, da gaske ne? Saboda trailer
Ai Umar, in ka tsaya ka diba Abinda aka ba su a trailer 300 da kusan 70 da wani abu, to kaga 400 za a ci.
ba wasa bane.
Kuma haka man ce ko ta trailer ha abinda a cikin ta 600.
600, eh.
To kalli sau trailer
600.
400 wa 370 da wani abu su mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya kawo. Kuma ina mai tabbata ma da jami'an tsaro na sojoji kenan.
Kuma kaga wannan da idon.
Yawa, da jami'an tsaro na sojoji, da jami'an tsaro na 'yan sanda, da na civil defense, da abin na immigration, da custom, da duk wani jami'i na tsaro dai, babu wanda bai amfana da wannan abincin ba, wanda sabanin nan ka ba a haka nan. Kuma ni na tabbata ma babban abin da a horin ciki gare mu 'yan jihar Kebbi, yadda mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da umarnin cewa kada a yadda a ba jami'in gwamnati ko guda shi. Wannan ba ƙaramin abin a jinjina bane.
Masha Allah, ina ga bari mu dan baka dama ka dan sarara, ba lokacin shan ruwa bane balle mu ce ka sha ruwa. Bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa ta fara kankama tare da Honorable Faruku Soja, makusanci kuma dan siyasa dai daga jihar Kebbi, wanda yake mana wato fashin baki ko kuma yake warware zare da abawa akan asalin alakar gwamnatin Kebbi da talakawan jihar. Za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo akwai batutuwa da dama da za mu tattauna a ƙarƙashin wannan maudu'i. Ku gyara zama kuma kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku. Ga mu nan tafe, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan alakar gwamnatin Kebbi da talakawan jihar, wanda kuma muke tattaunawa da Honorable Faruku Soja, matashin dan siyasa kuma na kusa ga gwamnan jihar Kebbi, wanda ke kare muradun gwamnatin, duk da dai na tabbata ba mukami ne da shi ba. Honorable, barkamu da dawa daga wannan.
Barka, Haji Umar.
To madalla, mu je ga maganar kaddamar da titi da muka gani ministan ayyuka har ma da ministan kasafin kuɗi da shi gwamna Kauran Gwandu an aiwatar da, wato kaddamar da titi da ya tashi daga Kebbi zuwa Lagos ko zuwa Ibadan.
Badagiri, eh.
Zuwa Badagry. Ya aka yi har aka kai ga wannan watakila?
To barka dai, Haji Umar. Ai kaga shi yasa koyo shi kaga muke ta faɗin cewa wato an Allah ya hore muku gwamna wanda ku talakawansa ku ne kawai gabansa, to sai ku gode ma Allah. Domin kaga a mai girma gwamna ya zo a Abuja bai wuce sati, bai wuce kwana 3 ba dai, sai gashi ɗaya ya ɗauko ministan Ayyuka ƙarami da babba.
ayyuka. Eh, ƙarami da babba.
Kuma tare da shi mai girma ministan kasafin kuɗi, yau wanda shi ɗan jihar Kebbi ne.
wanda shi
Sai ga sun zo a jihar Kebbi, domin kasan kwanan baya an kaddamar da wannan hanya ta Sokoto, za ta tashi daga Sokoto, Kebbi, Zamfara, wai su Kebbi, Sokoto, Zamfara har zuwa dai Lagos, zuwa Badagry kenan.
Haka ne.
So akwai wasu kuma ayyuka wanda ciki suke, wanda suna da nan Kebbi za su yi linkin har su kai waccan boda, ita kuwa ta kai har Niger da sauransu, har ta kai Lome da ka gani. So shekaran jiya, kamar yau ina ganin kwana 4 da wannan dama mai girma gwamna ya alƙawalin kamar wannan aikin din za a kaddamar da shi. To don a gwada cewa ita a jihar Kebbi tana cikin jihohin da suka amfana da ayyukan alheri da mai girma shugaban kasa
Bola Ahmed.
Bola Ahmed Tinubu ke asasawa ko wace abin nan a jihar da ke arewa. Kaga mu a jihar Kebbi an je a can an kaddamar da wa'annan ayyukan, kuma shi ministan ayyuka shi David Umahi ya haɗi abin nan a ƙuduri na mai girma shugaban ƙasa cewa mai girma shugaban ƙasa tare yake ka haɗa da ka haɗa yake aiki da gwamnan jihar Kebbi tare da haɗin gwiwan shi ministan kasafin kuɗi, wanda yake shine wanda ma mai girma gwamna ya gada, wanda sun haɗa kansu kuma sun yi tsaye ko duk abin taso na jihar Kebbi za su yi tsaye su ga cewa an samu shi. Yanzu jihar Kebbi in ka tsaya ka diba ka ga board aikin jiha Da na federal government, gaskiya gwargwado an sake ayyuka kuma an samu ayyuka. Yanzu kamar wanga aikin da za a yi, wannan hanyar za ta yi linking ta kai har Badagry. To kaga mu a jihar Kebbi za mu samu kuɗin shiga, kuma kasuwancin mu da 'yan kasuwan Zai bunƙasa, musamman wannan hanya.
Zai bunƙasa.
Ai hanya Aleru ce wannan, 'yan Aleru abin da local government, Wa'anda su ne wa'anda a Najeriya muna cikin inda mun kai kowa ma noman albasa, kuma ana ji da mu a nan Aleru kenan, a jihar Kebbi kenan.
Tana bi ta Aleru.
So kaga wannan aiki zai taimaka musu, wani inda za su biyo ga hanya Sambai sai can, kaga za ta taimaka musu wurin bunƙasa kasuwancin su. To kaga shi kuma mai girma gwamna Kauran Gwandu, muna jinjina mai da ƙoƙarin da ya kai, babu dare, babu rana, babu wallahi wani lokaci wannan ayyuka.
Wajen nemo irin wannan alfarma,
Wallahi wani lokaci ni har tausayi kamar, saboda abin da sa a tausayi, wato mulki akwai daɗi amma akwai wuya. Har babban abin da an wuya duk a jihar Kebbi, kowa kai ka son gani ka kuma ba zai koya gani ka.
Ah, ba zai.
Sannan kuma in kai abu dan kaɗan wanda ba daidai ba, to ya isa abin media ya ta surutu. To babban abin da ban haushi, sai ka ga mutum ya zo ya aikin alheri, sai ka ga kuma kowa ya zo ya yi shu, yan masu yan yabo kalilan na ka gane ko?
Wannan abu yana
Wannan abu yana damuna sosai, don saboda ina aiki da kafar sada zumunta. A mu a jihar Kebbi, ni in dai yanzu misali kamar da ka faɗi, ai mai girma gwamna Kauran Gwandu bai ban mukami ba, amma tsakani da Allah, har ga Allah, tsakani da Allah, yadda nake haka, wallahi alhamdulillah, don abin da ya min kawai mukami da ya mashi ba, ina mai tabbata ma. So kuma mu hakoyo shi babu abin da yanzu misali ai azumi ake yi. Na zo nan ne Abuja saboda kun ban invitation gayyata in zo, kuma don mu kare muradu ne, ko mu kara mai karhi domin ya kawo ma talakawan jihar Kebbi wani aikin alheri da kuma wani abu da ya kamata jihar talakawan su samu. Duk da mu a jihar Kebbi yanzu kowane mu matashi ido ne ya buɗe, mun waye, mun tabbata cewa mai girma gwamna Kauran Gwandu mutumin kirki ne, kuma gwamnan alheri ne, kuma gwamnan amana na, kuma gwamnan adalci ne, saboda babu abin da aka gaba ne in bayan samu ya shigo zo ya kawo. To wannan muna jin mai game da wannan.
Na'am, mu je ga na so ka min batu akan maganar shan ruwa da shi mai girma gwamna ya shirya tare da matasa, har ma na ji kamar ana cewa an ba da kujerar Makka. In ka bibi wannan labari ko kana ciki, ba mu labarin abin da ya faru.
Ai ba mai girma gwamna ya shirya shan ruwa ba. Kaga shi yasa aka ce ma ita jihar Kebbi jiha ce ta alheri, jiha ce ta duk wanda ya taso, kama da wace jiha ke na haƙi, inda ka tai Kebbi to alheri zai same ka.
Dan gidan gwamna ne?
Eh, dan gidan gwamna, wato Magayakin Zo Girma, Anas Nasir Idris Zo Girma, wanda yake wai Magayakin Zo Girma, sorry, wanda yake matashi ne wanda yana da kuduri mai yawa zuwa ga matasa. Allah ya sani, don yanzu haka yana da initiative da ya shirya, wanda ina ganin bayan sallah mu muna tare da shi, kuma za mu zagaya tare da shi tontolo ko wace karamar hukuma da take jihar Kebbi, domin mu bunƙaso kuma mu zaƙulo wasu matasa zarata wanda muka san su muka halar siyasa, domin a taimaka musu kuma na musu cewa wa gwamnati wata kuta. Don kaga in ka dibi gwamnatin jihar Kebbi gabaki ɗaya, kamar yadda faɗa ma, 60% wala duk matasa ne. Ba mu taɓa gwamnan da ya ba matasa dama irin mai girma gwamnan Kauran Gwandu ba. To babban abin farin ciki da murna a ce yau dan mai girma gwamna Anas Nasir Idris Magakin Zo Girma ya shirya shan ruwa, wanda duka duka shan ruwan ga cikin kwana 2 ya sashi. Amma ina mai tabbata ma, Haji Umar, wannan hall da aka sha ruwa a Gwamna House, wallahi wasu ma na waje, mutane suke waje su ma na cikewa, saboda matashi na matasa, kuma yayi kira ga matasa a zo a sha ruwa. To abin burgewa shan ruwan nan, wasu abubuwa sun faru da yawa, wanda an zo shan ruwa kuma an haɗu, kwamishinan special duties shina wurin, kwamishinan matasa shina wurin, shi mai ba gwamna shawara kan addinai shina wurin, injiniya Imrana shina wurin, sannan da dai sauran da mu matasa dai haka duka kowa na wurin. To in ka zibi abin da zai baka shawa, zai burge ka, wala Haji Umar, gaba ɗaya wanda a wurin nan babu da cije wurin, duk muna matasa. Ko matasan gar muke wurin ga, in ka cire ƙananan hukumomi da suke 21 game da birnin Kebbi, babu wani matashi da an kabaro, kowa na wurin nan. To kaga dan mai girma gwamna ya nuna cewa shi cikin matasa yake, kuma tare yake da matasa. To Haji Umar, dama a san Hausa sun ce barewa ba za ta yi gudu dan ta yi rarrahe ba. Duk abin da mai girma gwamna yake cikin alheri, to shi ma wannan ana kuma ya girma dan mai girma gwamna ciki yake. Don ni ina alfahari da shi, ina bugun gaba da shi.
Amma da gaskiya ba da kyauta.
Bari kai ka, ai zan kai ƙarshe ai. Don ina abin da nake bugun gaba da shi, ko shi na buga mai zai doka, kuma in baya shawara in ce ya kamata kai masu wane kaza, kuma zai zo shi. To abin jin daɗi na wanda in ka kula, ai kamar tun 99 da aka dawo mulkin demokuraɗiyya ba mu taɓa samun ɗan gwamna. Don amai gwamnoni, wani ɗan gwamna ma in ka buga mai ko doka bai, wani ko ganye ba kai bai, amma shi yanzu ya zo ya sake ya shiga cikin mu. Wallahi Haji Umar, bai da girman kai, baka ma iya ganin cewa wai ana sayar cewa wai shi wai ɗan gwamna na. In ma baka wani ka san shi ba, baka ma gan shi ɗan gwamna din.
So wannan ba abin alfahari ne zuwa gaishe ba, kuma muna jinjina mai, kuma muna bashi goyon baya 100%. Sannan bayan shi, Haji Umar, bayan an gama shan ruwa, an kana cikin shan ruwa, akwai envelope da aka aje na kuɗi, Haji Umar, an ka zagaya.
Ga masu shan ruwa?
Da masu shan ruwa, kuɗi na an sa ciki. Akwai waɗanda wallahi sun ma an shi wurin uku, mutum guda wani shi huɗu, ai ta ba da kuɗi wurin nan, duk wanda wurin nan ya samu waɗannan kuɗin. Sannan bayan shi kowa na jawabi ne, da ya zo wajen jawabi ya tashi ya ce an yi ta lalura wanda bara ma waccan shekara ya yi tsaye ya samu ma wasu kujerar hajji. To yanzu ta juya, shugaban ƙungiyar matasa na jihar Kebbi za a bashi ga kujerar hajji, na bashi ya je hajji. To in dai haɗin mai girma gwamna na ai hitowa shi ba shugaban ƙungiyar matasa kujerar hajji, kaga miya na matasa yayi ya ƙara musu ƙarfi cewa ku shigo, cewa lalurar gwamnati ga takuta. So muna jinjina mai ga wannan, kuma tsakanin da Allah wannan abu ba ƙarya ba, gaskiya na ya faru.
To mu je ga ciyamomi, wato shugabannin ƙananan hukumomi na jiha, wanda a kwanakin baya kace su ma suna hoɓɓasa, ba ma mukarraban gwamna da sauransu ba, ciyamomi waɗanda aka zaɓe su ba da jimawa ba. Har ma na ga akwai wasu, wani ciyaman da na ga labarinsa yana zagayawa ya yi fice a ciki. In ka bibiyi wannan labari, shi kamar me ya faru?
Eh, gaskiya ne. Ai kaga shi sani faɗa ma, waton Haji Umar, shi mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu gwamna ne wanda ke son alheri kuma yana son ayi alheri, kuma gwamna ne wanda mu muna biyan shi ne tsakani da Allah don alherinsa, saboda ba za mu bi marowaci ba, saboda Ƙauran Gwandu ya canza abin nan rayuwar siyasar mu gabaki ɗaya, musamman ni da ka magana a nan. Ni yanzu duk abin da zan yi da kai na siyasa sai dai in bi ka ɗaya in gaishe ka, don na yi ganin girman Ƙauran Gwandu da kai, saboda taimakon da Ƙauran Gwandu zai yi min, ni na tunanin baka yi min shi da baka yi min shi ba. So duk wanda mun ka bi, mun bi shi ne kawai. Duk wanda mun ka mutunta shi ne inda gidan siyasa na ta yadda aka yanzu. Amma duk jihar Kebbi gaba ɗaya babu ɗan siyasa wanda ya san darajar siyasa kuma ya san mutunta, kuma ka mutunta siyasa kuma ka taimakon siyasa irin Ƙauran Gwandu.
Kamar shi gwamna.
Domin gwamna wallahi duk ma alheri dole sai ka taimaki mutane. Yanzu kaga ciyamomin nan da yawa, wasu ciyamomi an ba su ma wasu kuɗaɗe su yi aiki, wani ya yi shu ya taimaka mutane ya yi shu. Amma abin burgewa, abin jinjina, mai girma gwamna ya je a Argungu Local Government domin kaddamar da wata katafariyar asibiti da ya yi, wanda in nace yanzu aikin mai girma gwamna zan faɗa ma, wallahi sai mun kai gobe sai ban gama haɗi ba. Kuma da ya kaddamar da asibitin nan, dama lokacin da ya zo shi na gwamna asibiti ta lalace, ba a ma iya zuwa nan sai an zo Birnin Kebbi ko a yi Sokoto sauransu. Ya diba ya ga asibitin nan babba asibiti, General Hospital Argungu Local Government, irin garin Argungu inda adda a mai martaba, mai alfarma, inda da sarkin Kabi Argungu, babban mutum ne fa sarkin Argungu, kuma inda adda su cewa man Kebbi da su mallamawa, amma a ce wannan asibiti an batta lalace.
Sarki na yanka, Mai daraja ta ɗaya.
To mai girma gwamna ya yi takaici, ya yi ciwo, musamman ga shi wanda yake shine CND, domin ya kamata a ce CND ya zagaya wa'annan manyan na wannan local government, ya faɗa musu local government ɗin kutawa, kuma ku an manya cikin local government ɗin, ya kamata a dinga a gyara tun da an san ta gwamnati ta. Ai, Amma gwamnati su a rage mata wani aiki, amma ba a yi ba.
Amma ba a yi haka.
Sai da mai girma gwamnati ya zo ya gyara ta, ya ɗauko kayan alfarma waɗanda kowace asibiti babba adda ya kawo cikin toyarsa. To abin farin ciki, sai mai girma gwamnati ce kuma ya kira kwamishina na lahiya, ya ce ina baka umarni with immediate effect, wannan asibiti ka a taɓa yadda wanda yake tsohon CND ne ya dawo, don baiwa mu gyara asibiti mutum mutum masashi, don ya gaza gyara lata. To wannan ba abin murna na kuma abin burgewa ba, don gwamna ya kula kenan, don mai wannan CND.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga abin da gwamna ke ba sako across the local government, ko wacce babba asibiti da muke da ita, kama da Zuru Emir, muna da babba asibiti, muna da babba asibiti a abin nan a Yauri.
Gaskiya ne.
Duk waɗannan emirate ɗin namu, in har CND da yake wurin nan bai kula da su, to gwamna zai kore ka, zai sa wani. To kuma wannan shi a shugabanci, duk shugaban da zai tsaye tsaye ya tsawata, to ba jinjina mai. To sai gashi lokacin da bai ba gwamnati je, sai gashi an narka mashin mashin, akalla mashin sun yi mashin 200, sabbin mashina, kuma kowane mashin kuɗinsa ya yi miliyan 2.
Eh, to.
To wanda sannan kuma ga abin nan, ga besfofi, ga kayan tallafi da an tattara.
Wa ya samar da kayan?
Wallahi ni ba son sama, sai dai gashi an ce ai chairman na Argungu Local Government, a Aliyu Argungu chairman, wanda yake shine chairman na mulki yanzu haka, shi ya tare da wannan. Sai ga ci wasu chairmomi, wani ma ya mano kai ne, saboda shi wannan yaron ya san wannan ya taimake su, kuma ya yi adalci, ya ƙyale su, ya faɗa musu. Sai da gwamnati to ya ce mai girma gwamnati, Allah ya suna kaddamar da ba da kayan ga saboda taimakon da kai muna, ni ban ya boyewa, zan ga duniya cewa ka taimaka. To Wannan ciyaman muna jinjina mai, kuma mun tabbata cewa masoyin gwamna ne ko ba marowaci ne ba, kuma muna alfahari da shi, ko muna kira ga sauran ciyamomi su 20, don shi ya zama zakara cikin su wallahi, don shi ɗaya abin da ba su yi ba. To wayannan ciyamomi kuma ku zage dantsen ku, ku hito ku taimaka ma siyasa mai girma gwamna in dai kuna son gwamna. Don ba wai ka taimaka kana wai ko kana shugaban ciyamomi ko kana wai ma'ajin shugaban na ƙungiyar ciyamomi ko kana ka ce kana magana cewa wai ku a tare da gwamna guda, yadda abin da gwamnati taimake ka, ka taimake mutane. Wannan shi a soyayyar gwamna. Amma ba zai ba ne yanzu ni gwamna ya kira ni, ni Faruku Soja, ya kira ni ya ɗauki naira miliyan 10 ya bani in ta gida in ta in kwanta da gani sai ɗaya na ina nika son gwamna. Ai dole in hito da miliyan 10 nan in kai miliyan 2 gidana, in ɗauki miliyan 8 in raba mutane. Wannan shi a soyayyar gwamna, domin gwamna ya gani kuma ya san cewa ina tare da shi kuma ina so ne. Don haka Aliyu Argungu, chairman Argungu Local Government, muna jinjina ma, kuma muna fatan ciyamomin yan uwanka su yi kokoyo da kai, domin siyasa zamuna ba wallahi labe labe nan da yan kwanaki za ta kankama. Don haka ko ne ciyaman shi hito shi koyi da kai, shi abin da ka yi domin a kare mutuncin mai girma gwamna. wannan shi.
To Mu kalli a dunkule, saboda na ga lokaci ya fara hararan mu, mu kalli wannan maudu'i na alakar gwamnatin Kebbi da talakawan jihar. Shin idan muka ɗauke maganar shi gwamna, mukarrabai sun ɗauki hanyar da dan aka ce gwamnati to fa ana maganar cewa duka ne, wato mukarrabai, kwamishinoni da duk wani wanda yake da mukami, an ɗauki hanyar kyautata alaka da talakan Kebbi kawo yanzu, musamman a wannan azumi na Ramadan?
Kwarai ku, ƙwarai ku, Haji Umar. Ai bari in faɗa ma, ai abinda a hanyar kyauta alaka yanzu akwai wani abu da ka so in faɗa ma, ɗaya, biyu zuwa uku. Yanzu in ka kama dama ba kuma alaka kyauta alaka da talaka ba. Haji Umar, ba abin da ya kai alheri. Yanzu akwai wasu matasa da suka yi abin alheri waɗanda zan faɗa ma a nan, suna nan, wasu ma suna nan Abuja, amma sun taimaka ma matasan mu a jihar Kebbi. Wasu kuma suna can a Kebbi sun taimaka. Yanzu mu kama mu fara da dana Abuja. Yanzu akwai matashi wanda kila kana jin sunan shi, Bashar Aliyu Buhari, wanda shine PA ko in ce SA ga ministan kasafin kuɗi.
Ina jin sunansa ƙwarai kuwa,
Wanda shi wannan yaron Bashar Aliyu Buhari, tsakanin da Allah mu a jihar Kebbi sai dai mu ce Ubangiji Allah shi ƙara ma wannan yaron ya sa albarka, kuma Allah shi ƙara bashi ƙwarin gwiwar taimaka matasa. Saboda Bashar Ali Buhari, idan ma ni ga wani ya rubutu ko ya koma gehe ya soke shi, wallahi sai in ga bai san abin da yake ba.
Kuma akwai masu suka.
Akwai masu suka, kuma wani masu suka wasu da gode Allah, saboda in kada ka dibi masu suka Bashar Ali Buhari, waɗanda mahiyansu waɗanda ya taimaka ne. Haji Umar, siyasa ha bari faɗa ma yanzu misali ko zaɓen ka an kai, majority waɗanda mutanen da ke kiran ka ga waya ka taimake su, wala duk ka ta taimake su ne. Amma waɗanda an masoyanka na jini, waɗanda ba su wahalshe ka, su za sun ka zaɓe ka sun ka da kai. Amma waɗanda ma zaka yawan ma da baka wahala, ba su da ma abin hakke gare ka, kana musu ne kawai don ɗaya a zama lahiya. To wannan matashin Bashar Ali Buhari, shi PPA na minista, tsakani da Allah ni dai in ga minista a Abuja, in ga wai a Kebbi nika magana, ministan muna wani ministan sunan wanda zai koma a Kebbi, don mun ministoci da yawa a Kebbi, amma babu wani PA wanda ya zauna ko SA wanda ya zauna kusa da minista ya amfani al'umma wanda ya kai Bashar Ali Buhari. In kuma akwai shi, ni a jihar Kebbi ina kalbanta a kawo min shi. Saboda Bashar Ali Buhari, wallahi in bai ƙarya ba, mota mota ya bada mota ta 20, mashin mashin man ko sai Bari kai ka.
amma Adamu Aliero ya yi
To ni PA ne, ni PA ne, ban san abin da ya ba, ban sani ba, abin da zan ni ka hudi. PA Adamu Aliero, wallahi ban ga abin da ya ba lokacin nan bisa ga wanga shi wanga SA, wanga SA ne.
Baka samu fili ba ne a lokacin.
Ba magana wai in samu hili ba ne, ai ka san ita siyasa na abu ta yi kila wannan lokacin kila ban siyasa su bai su kira ni, amma dai shi wanga yaron Bashar, abin sa nake jinjina mai, wallahi in PDP kake, in APC ake, ina haki, shi ne yana kare muradun mai gida ne, kuma yana kare muradun gwamnati mai girma gwamnati Kauran Gwandu, kuma yana kare muradun gwamnatin shugaba Tinubu. Bashar Ali Buhari, tsakani da Allah, samun matashi a jihar Kebbi iri ne wanda ya taimaki matasa, wala wuya gare. Muna jinjina mai kuma muna mai fata alheri, Allah ubangiji ya ƙara haɗa kanshi da mai gidansa. Sannan akwai PPS na mai girma gwamna, Bashar Atta, wanda shi Bashar Atta nan shine personal abin nan Sakatare na mai girma gwamna, wanda ai in ka diba tana yana daga cikin inda za mu ƙara jina mai girma gwamna, domin a siyasance zaka iske gwamna ya yi abin nan, an zo ba a ma yi wannan PPS ba, sai dai a yi abin nan, a ka gane, sai dai a yi ko chief of staff ko a yi amma dai personal abin nan, PPS ɗin shi gaskiya ba taɓa yi ba gaskiya sai lokacin mai girma gwamna Kauran Gwandu.
Sakatare. PPS.
Ni dai ban taɓa ganin a yi ba sai lokacin A jihar Kebbi.
A jihar Kebbi. Amma
So yawa, so shi wannan yaro Bashar Atta ya ta je a can unguwa, don duk sai haka siyasa hawa babu inda kai ma unguwarka.
Wato ma'ana wannan ward naka ya je a can ya tara motoci wurin mota takwas, ya tara mashina su ma sun kai mashin wurin 10, kuma dukkan su abin farin ciki, abin burgewa, duk matasa ne ya ba. Kuma ya cire kuɗi ya yi empowerment wanda kuɗin sun yi naira miliyan 20. Abin jinjina ne. Idan haka na samu, kamar ni faɗa ma, ita gwamnati jihar Kebbi gwamnati alheri ce, gwamnati ce wadda duk wanda ka ga bai iya ba da ɗaya da abi ne basuwa, to wallahi tala bai gode Allah ba. Kuma irin su su muka ƙara kira ga mai girma gwamna ya cire su ya kawo mana masu iya taimako. Saboda Haji Umar, ba zai yiwu ba ne gwamna na taimakon ka ya baka dama ka zo baka taimakon mutane. Yanzu misali, daga cikin su wanda suke makusantan gwamna, akwai wasu mutum biyu da zan faɗa ma wanda suna burge ni kuma suna abin da ya dace. Yanzu akwai Haji Guruza, wanda ya nuna ya samu da mai girma gwamna, kuma gwargwado yana zagaya ya taimaka mutane. Ka gane, akwai Akwai Abdulmalik Milton, wanda kullum tare da gwamna.
Shi ba ma mukami ne da shi.
A kaga ko azumin ga Abdulmalik Milton ya cire kuɗi, ni a gabana sun yi kusan naira miliyan 5 waɗanda ya rarraba a shi Zabarmawa. So kaga su Abdulmalik Milton ya kamata mu jinjina musu. Kaga Haji Umar, ba za mu ba Mukami ne ta yawa, mukami ne shi, iyaka da shi da makusancin gwamna na, kuma gwamna taimakon shi, kuma ya nuna ya samu ga gwamna.
Kuma shi ba mukami ne ba.
Akwai waɗanda bari mu faɗa Haji Umar, akwai waɗanda ba mu koɗa sunan su in mun ka tona, saboda su wallahi ina faɗa ma har girman kai ma suna da, ba ma samu har girman kai suna da, saboda in ma har gaishe su ba su ko ansa.
Kansu kawai.
Su ga suka yi manya na su wasu an kusa kusa wa gwamna, kai kusa gwamna guda a je wani girman kai. To ho abin da ka samu gwamna taimaka mutane. Yanzu akwai yan ƙungiyar SSA na media, ka san kwanaki sai wani taro, ni Faruk Soja, cikin abin mai girma gwamna yabban babu wanda ya sani. Ni te wurin nan ban commissioner, ban SA, ban kowa, ina floor member, iyaka dai masoyin gwamna nake. Ni ɗauki naira miliyan 1 ni basu, amma ina ga wasu kwamishinoni 500,000, kwamishinan biyu sun kawo kuɗi, akwai kwamishina sun kai shidda sun ki basu kuɗi na har yanzu yaran nan. To saboda mi? Kuma kun ce wai ku kuna masoyan gwamna, ina hake masoyan gwamna? In dai kana zuwa ga wuri kai ƙarya ka ce wai zan kawo 100,000, wai ba kawo ba, kuma ba magana wata ɗaya wata biyu ba, tunda sun kai wannan taro na SSA har yanzu wasu daga cikin kwamishinoni sun iya kawo kuɗi.
Baka
Kuma ni ban ga laihin kwamishonin ba, na ganin laihin midiyan nan, don duk wanda ya muku ƙarya ku rubuta shi, ku yi posting, ku haɗa ma duniya: kwamishina wani kaya muna ƙarya, ka ce za ka mu 100,000, ka ƙi basuwa, ka hito ka mu kuɗin nan. In ka yanke mai ƙauna gobe dole ka mu kuɗin nan, kuma kun hakki dole ta yi. Amma kun zo kuna musu niyansu, kuna posting ɗinsu, kuna lobbying ɗinsu. Shi yasa ban ja inda kwanaki da mai girma gwamna ya kira taro a social media, wanda na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Ka gani ba SA nake ba, amma ina wurin kun har na tashi na yi magana. Saboda wasu matsaloli sun ka taso na cikin gida ne, ko ba sai an zo an fashe. Amma dai abu da asamari wanda zan haɗi, wanda mai girma gwamna ji daɗi, ba zai yi ba ne gwamna na baka albashi ba ka je kana posting ɗin commissioner ko kana posting ɗin wani ga gwamna. Dan me?
A gaskiya babu.
Da kai da gwamna ba a mukami da mai gidanka Yawa, to ko mai gidanka yau in gwamna samu Allah ya samu matsala.
kaya duk ai mallakar wuya. Ƙwarai.
Sannan mai gidanka duk abin da yake baka, in wannan cire shi wallahi bai baka shi.
A ƙwarai.
To bai yiwa gwamna ya to ya taimake ka yana baka 50,000 50 duk wata, wai ka zo wai kana bambadanci, wai kana yabon wani commissioner. Commissioner mi ne ka baka? Commissioner marowaci wanda ko 100,000 bai baka, ka zo kana ta kanka. Ni wallahi ka ganan nan, Haji Umar, ka bi page na ka gani na social media, duk wanda ka ga na sami unhwani na, duk wanda ya sa, saboda ba zai yi ba ne Haji Umar ka samu yanzu ni yanzu kana dibi na ma in wajen kawai ka ɗauki 20,000 kaman ko 10,000.
Me yasa?
Saboda ni karan kana yanke diba miliyan miliyan guda kai ka ɗauka an basuwa. Wallahi Haji Umar, ni fa na Faruku Soja in haɗi kuma kowa ya jiya, na rantse da Allah, na rantse Allah, Haji Umar, in ina da miliyan 100, wallahi tallahi miliyan 50 wallahi ba su kwana ban wace su ba. Domin ita Allah lura ita Haji Umar, kai ba abin da daɗi ga siyasa ka taimaka kanka girma, ka kare mutuncin mai gidanka, gwamna, ka taimaki gwamnati, ka taimaki matasa irin kai da abin nan ka basuwa.
Ka taimaki gwamnati,
Amma ka zo kana ta wani ji da kai, kana ta kuburi, in an gaishe ka baka ansa, wai kai an kai magana commissioner haki commissioner wa? Babu wani magana commissioner Alhaji heto abin da ka samu taimaki siyasa mu. Haji Umar, haka man cewa muna da hada mai girma siyasa duk da hagareta, duk da mu mun san cewa mai girma gwamnan Ƙwaron Gwandu ya taimake mu, ya gyara siyasa mu a jihar Kebbi, amma wallahi a hada Akwai ƙalubale, Haji Umar, ba sana ba ni ina siyasa kaga nan, wallahi Haji Umar, ko kyashi bana renawa, to bai yiwa Bale adam, saboda siyasar gaba sai za a yi ta ba, mu san miya za a yi ba, amma alherin da muka narkawa shi zai sa dan adawa ma ya dawo namu.
Har yanzu akwai ƙalubale. Balle dan adam.
Yanzu in adawa nawa sun ka dawo cikin mu? Ka sai ya kasu.
Da an yi babban kamun ma da kace.
Yawa. Yanzu misali, yanzu ko maki Allah hake, in an ka ce ma Abubakar Shehu na Ingila, ka san ya samu ga gwamna kuma ya taimaki gwamna kuma yana ba da abi ne ga gwamna. In an ka ce ma Ismaila Mabo ya samu ga mai girma gwamna kuma ya nuna ya samu, muna taimakon siyasa mai girma gwamna. In an ka ce ma Abdulrahman Zaga data security, duk matasa, ina magana matasa su sani gaskiya na wannan, ya samu ga gwamna, ya nuna ya samu kuma yana taimakon siyasa mai girma gwamna. Akwai wani matashi wanda shi ma kwana ya hito ya yi abubuwa da ya kamata a jinjina mai, akwai Bashar Doja.
Bashar Doja wanda ya samu, ya nuna ya samu, ya taimaki siyasar mu. Haji Umar, wato hakku bi abin da muka magana, wato wasu ka gani kamar ni yanzu akwai su da yawa da za su ganan su rena ni. To ni ban da wani kariya ni in kai ka ɗaukan ba kowa nake ba. To mai gidanka, mai girma gwamna, ya sani wani abu nake kuma ya mutunta ni kuma wani cewa to shi yasa ni ku Haji Umar duk abin da samu Wallahi duk abin da samu ina ƙoƙarin in kashe mai.
Kake alfahari da wannan?
Akwai wanda ma ka min dariya wai soja gwamna ya bai kuɗi amma duk ya wace. Akwai wanda ya kira babban mutum na babba. Wallahi Haji Umar, abin da ya sa ban faɗi suna ne a nan saboda na National TV ne, amma wallahi Umar kira na ya ce min wai don mini kuza ina ba da miliyan guda guda, ƙaryar banza, wai ina sa gwamna
Na hasara
na zagin su yana yabo na.
Oho, to.
Kai ka iya ba da miliyan guda in ba ƙaryar banza ba, kujerar mi gare ka? Na ce ran kai ɗaya gwamna da ya taimake ka haka kai taimaka, sai dai zuciyarmu da kai ba guda ba.
Kila ma an fi taimakon.
Kuma wallahi wanga da ya mun haka nan, na rantsi Allah gwamnati ga ta Kauran Gwandu ya samu gida sun gida 20 gami da hilaye, gida da hilaye sun yi 20. Ya sani, na sani, amma wani ya kira ya ce mai wani mini ka ba to Umar.
To gara da kace ba za ka ambaci sunansa ba.
To ita siyasa Ba ita siyasa ana yin ta, Haji Umar, dole ba a wallahi bari faɗa Haji Umar, ba a siyasa da maroci, ba a siyasa da rago, ba a siyasa da matsoraci. Ni ka ganin nan wallahi Haji Umar, wallahi bari faɗa ma, wallahi tunda Allah ya haɗa mu da mai girma gwamna Kauran Gwandu, wallahi kamar da in sake faɗi, duk wanda ni bi da iya ni ga siyasa, in dai siyasa ta in ce in bi ka, wallahi bin ka ina ni don baka iya abin da Kauran Gwandu zai iya min, saboda da ni da kai duk Kauran Gwandu ka taimako mu.
Gaskiya ne.
Haji Umar, shi muka yi mu da hihi wajen gwamna, ka to da fayil ɗinka, ka to da fayil ɗina. Akwai wanda ma ka cewa wai dan mi gwamna ka hulɗa da mu direct.
Oh, a nufin a tunanin su daidai.
Eh, kan mu kai A ba shi a tunanin sa ba, wallahi ina ga A ba shi na ba, abin a tunani ne muna kai gwamna, gwamna taimakon mu, yana ba mu kuɗi, su sun samu mu bi su su ɗauke 100,000, 20,000 su ba mu.
Kar ku kai ne. Hasada kenan.
To kaga wani ba shi kake.
To Allah.
To mu ko zaka ji abin da baka sani ba, shi ko da yake wannan magana ai an riga an wuce wurin, saboda Allah ya riga ya gama rabawa. Wala Haji Umar, in cikin ƙaba ka kwana, rabon ka zaka ci.
Eh, wannan haka ne.
Ka san da kashin ƙaba ko?
Ƙwarai kuwa.
To bale haka to gaban gwamna a ce number one citizen ka ce mai wai bai kamata yana hulɗa da mu direct ba, ai kure ne. Ai ba ce ma gwamna haka nan, saboda gwamna na kowa na.
To Allah ya kyauta.
Akwai wanda ka Haji Umar kana gani ne ka ba kowa ba, wallahi siyasa ma ya yi kama quality ne quality siyasa lan ai babu quality siyasa wanda ya wuce Haji Umar ai alheri.
Babu.
To alherin ga mu mun Allah godiya, don Allah ya ba mu dama kuma ya ba mu iko muna iya yi.
To Allah ya kara mana iko da taimakon talaka. Sannan tashe-tashen hankula da ke faruwa, musamman da ka buga misali da wasu jihohi, su ma Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya saita siyasar sauran jihohi kamar na jihar Kebbi. Da fatan za ka koma gida lafiya. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa.
godiya ƙwarai.
To masu kallon mu, Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa. Duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu Honorable Faruku Soja, matashin ɗan siyasa daga jihar Kebbi, da kuma Emmanuel da Pamilarin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright da Jackson suka sada ni da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe.